من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci Masjidul Muhajirin, inda muka saba haɗuwa domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul Nisa'i. A karatun da ya gabata mun tsaya aya ta 58 ne? Wato mun tsaya aya ta 59. Za mu tashi insha Allah aya ta 60 a cikin Suratul Nisa'i. Muna fata Allah ya samu dace. Zai zama darasi na 26 a wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به، وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik. Baka gani zuwa ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ce baka gani zuwa ga ko ka bani labari mana na waɗanda suke rayawa cewa su sun yi imani da abun da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablik, sun yi imani da abun da aka saukar tun kafin zuwanka, shine a Tura da Linjila. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, suna so su rinka hukunci wa juna in za su nemi hukunci su koma zuwa ga ababen bauta koma bayan Allah. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhali kuma an umarce su su kafirce wa wato gumaka koma bayan Allah da ake bautawa. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan kuma yana nufin da'iman ya ga cewa ya ɓadda su bata mai nisa. Baka ganin irin waɗannan mutane. Wannan aya malamai suka ce ta sauko dalilin a mutane biyu wadda ɗaya ya musulunta, yana bayyana cewa ya musulunta, ɗaya kuma yana nan a matsayinsa ba Yahude, sai rikici ya sa ya faru tsakaninsu. Rikici ya faru tsakaninsu, wanda yake ganin shi ba Yahude ne sai ce a je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake so ya musu hukunci. Wannan kuma shi musulmi ne ba, amma ya ce a je gurin Ka'abul Ashraf, wato a je gurin malamin Yahudawa. Kowa yana ganin wancan shine, wancan yana ganin wancan shine, amma musulmi inda musulmi na gaskiya ne, ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ina za a yi maganar wani abu kuma a duniya? Amma da ke akwai nau'i na munafurci tattare da shi, sai ce a'a, baya so a je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hukunci da adalci da gaskiya, ba zai sa wai don shi musulmi wancan ba musulmi ba ya karkace, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa yanzu baka ganin zuwa ga waɗanda suke raye cewa sun yi imani da kai, a sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka alqur'ani, sun yi imani da abin da aka saukar kafin zuwanka, amma idan aka zo hukunci tsakaninsu na wani abubuwa da ya faru da su, sai su rinka sha'awan cewa a karkata zuwa ga wato hukunci da ababen koma bayan Allah, ababen da ake bautawa koma bayan Allah. Wasu malamai suka ce a'a, ba iya wannan kadai maganar ayar take magana ba, ayar tana magana akan dukkan munafukai, wato gaba ɗaya gama gari. Duk gama garin munafiki, kowane munafiki yana da ɗabi'ar bayyana musulunci a bayyane da kuma ɓoye kafirci a ɓoye. Zuciyarsa abin da yake faɗa da baki daban, abin da zuciyarsa take ƙudurawa daban. Wanda in dai ba wanda yake da sifa da ɗabi'a ta munafurci ba, babu yadda za a yi a zo neman hukunci ko wani abu ya faru da shi ya yi sha'awan a kai wani ya yi hukunci ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma munafukai da ke su ba su son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma suna tare da shi a matsayin su musulmai ne, suna cutar da musulunci, suna cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake burin a je gurin malamin Yahudawa ya yi musu hukunci ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan munafurci ne. Don haka duk munafukai da suke da irin wannan ɗabi'a, ayar tana magana da su. Malamai suka ce ba wai kawai ayar tana magana a iya waɗannan wanda dalilin saukar ayar ba. Wasu malamai suka ce ba ma waɗannan mutum biyu su ne dalilin saukar ayar ba. A Allah kawai ya saukar da aya ne saboda yadda munafukai suke.
Za su zo su bayyana musulunci a fili, amma suna ɓoye kafirci a zuci. Suna iya tattaunawa da kafirai ta yadda za su ba da ƙofa a cutar da addinin Allah, ko ta yadda za su ba da ƙofa a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zarar an cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a cutar da addini. In aka cutar da addini, an cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taba addini ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba musulunci. To don haka su kuma munafukai so suke sai sun rusa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin su na 'yan cikin gida. Da su ake fita, da su ake shiga, da su ake sallah, da su ake azumi, amma ba sa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne munafukai. Ala ra'asi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugaban munafukai gaba ɗaya. Shi yafi kowa iya munafici da jajircewa akan munafici. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana mamakin aikinsu da kuma tir da aikinsu. Suna raya cewa sun yi imani da Alƙur'ani, a ko'ina haka suke bayyana. Suna raya cewa sun yi imani da duk littattafan da Allah ya saukar wa annabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da zaran wani abu ya faru, sun fi so a karkata hukunci ila taghut, zuwa ga ababen da ake bautawa koma bayan Allah. Alhali Allah ya yi umarni cewa duk abin da ake cikin dai musulunci na gaskiya mutum zai yi, to sai ya kafircewa duk wani abu da ake koma bautawa koma bayan Allah. Shedan kuma a shirye yake ya ga ya ɓadda mutane, musamman ko munafukai, waɗanda dama wani sa'i da su ma yake amfani wajen rusa addinin Allah. Haka shedan yana nufin sai ya ga ya ɓadda su ɓatarwa mai nisa. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah. Idan aka ce musu ku taho zuwa ga abin da Allah ya saukar, shine Alqur'ani, wa ila rasuli, ku taho zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ku saurari maganarsa, ku tafi tare da shi wajen gina addinin Allah. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Allah ce sai ka ga munafikai yasudduna anka sududa, suna hana mutane isowa gurin ka balle su saurari gaskiya. Sannan suna kangewa daga duk wani alkhairi da zai iso gare ka, sannan suna kange duk wani mutum da zai iya sauraren wa'azinka ya fahimta ya yi aiki da ita. Haka sai suna tarewa duk abin da zai je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In alkhairi ne, munafikai suna tarewa. In jama'a ne, munafikai suna tarewa. Sai su iya ƙoƙarin su su raba, su hana mutane isa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun san in dai har suka isa za su ji gaskiya daga bakinsa, ana iya samun wasu daga cikin mutane su yi ta imani. To wannan shine abin da munafikai ba sa so. Kai su duna an ka sududa, suna tsarewa ga hana mutane isowa gare ka, ko suna tsare dukkan wani alkhairinka da zai fita ga waɗanda suke mutane, ko kuma alkhairin da zai zo zuwa gare ka. Allah ta fa kaifa idza asabatuhum musibatu, to ya kuma duk lokacin da ko wasu lokuta idan musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, sakamakon abun da hannuwansu ke gabatarwa, aikin da suke bashi da kyau. Don haka duk mai mummunan aiki irin wannan dole a je a dawo, wata zai fada cikin musiba. To shine Allah subhanahu wataala ce to ya kuma idan musiba ta same su saboda dalilin abun da suke yi na ayyukansu, thumma ja'uka, sai su zo gurinka kuma suna neman gudunmawanka, yahlifuna billahi, sai su zo su rinka rantsewa da Allah, in aradna illa ihsana wa tawfiqa, mu ba komai muke nufi ba wajen gani da kai mun koma gefe muna wasu kaza, ko kuma kaga mun haɗa kai da suwa ne, mu ba wannan ba komai ba ne yasa muke yin wannan, illa kawai muna nufin abu ne mai kyau, sannan kuma muna nufin tawfiqan ne, wato muna nufin dace ne, babu wani abu da muke nufi wanda ba haka ba. Munafiki da an gane shi to shi da wuri yake rantsewa. Sifar ƙarya ta tattara ga munafiki. Munafiki yana iya yin ƙarya a koda yaushe, yana mu'amalantar mutane da ƙarya, yana mu'amalantar mutane da yaudara. Wannan duka sifa ce ta munafiki. Yaudara da ƙarya da girman kai duk gaba ɗaya sifofi ne na munafiki. Da karya alƙawari, ya ce zai ya ƙi, ya Ce zai bayar ya ki bayarwa, ya ce zai ɗauka ya ki ɗauka, ya ce zai je ya ki zuwa, ya ce duk abubuwan da ya ce ya faɗa da bakinsa, a zuciyarsa yana ajiye cewa kishiyar abu ba hakan zai yi ba. Wannan duka sifa ce ta munafurci. Don haka su munafikai, sannan akwai rantsuwa. Munafiki da wuri yake rantsewa akan magana, ba don kuma yake rantsewa ba, saboda baya ganin girman Allah. Ya san Allah ya san sirrinsa. Don haka kawai, amma yana rantsewa ne don wanda yake wa magana ya yarda cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. Zai yi ƙarya ya rantse don a ɗau maganar cewa gaskiya ce. Shi munafiki baya son ya faɗi. Yana daga cikin abubuwan da mutane magabata suke kyama, mutum ya wayi gari ya zama irin abin da Hausawa suke cewa kifani. Baya son ya karɓi kuskure, baya yarda da cewa eh lalle abin da yi nan ba daidai ba ne. A akwai waɗanda duk abin da suka yi ka tabbata ba su daidai ba, amma in za a yi magana sai sun kare kansu. Ba a son haka. Ba dole sai ka kare kanka ba. Abin da kake da hujja na gaskiya, wani sa'i yana iya yiwuwa sai ka faɗi cewa eh dalilin kaza kai kaza. Amma sau da yawa wasu ko a wani irin mu'amala ne ba sa karɓan faɗuwa kuma sun faɗi. To waɗannan ayyuka ne wanda yawanci harkar munafukai ne, sifa ce ta munafurci. Munafiki baya sha'awar faɗuwa, shi yasa sai ya rantse da mafi girman rantsuwa don a yarda da maganarsa, alhali ya san ƙarya yake yi. Sannan a yayi alƙawari ya saba, sannan in an amince da shi ya yi ha'inci. Wannan duka sifofi ne na munafukai. To shi yasa idan abu ya cushe musu, idan asabatuhum musibatu, idan abu ya cushe musu ta yadda sun aikata abun da sakamakon abun da zai biyo baya babu kyawu a rayuwa, ko a wace irin harka ana samun wannan, zai manta da mutum sai abu ya cushe masa, zai ƙi yadda sai abu ya cushe masa. To irin wannan aikin munafukai kenan. Suna yaudaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar cutar da addini da koyewa. Suna cewa idan an ce musu a'a ya kuke kaza, su ce a su in aradna illa ihsana wa tawfiqa. Yau mu kawai abu da muke nufi kenan, ba wani abu illa kyakkyawan manufa, sannan kuma muna so ne mu samu dace kawai muna yin abun nan. To amma idan abu ya cushe musu sai kaga sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam din kuma yahlifuna billahi, suna rantsewa da Allah, suna rantsewa da Allah. In aradna illa ihsana wa tawfiqa, ba abun da muke nufi face kawai mu manufa ne, ki manufar mu kyakkyawa ce, kuma mun dace muke nema, ba wani mummunan manufa tattare da mu, a'a kaza kaza ina duk ba haka ba ne. Haka za su yi ta maganganu, maganganu na munafukai. Malamai suna cewa yawanci a za ka ga in maganar munafukai Allah yake yi wajen rantsuwarsu, za ka je na cewa ya halifuna, saboda yawanci kalmar halif a Alƙur'ani to rantsuwa ce wacce ba tabbas ba, a mafi rinjayen inda halif ta zo, wato rantsuwa da ba tabbaci. Amma in ka ga ƙasim, to shi kuma rantsuwa ne da tabbas a mafi rinjayen inda ya zo. Ba za a ce ya ƙasimuna billahi ba, sai a cewa ya halifuna billahi, saboda dama halif rantsuwa ce wacce ba da gaske ba ce aka yi ta, an faɗe ta ne kawai akan harshe don mai jin maganar ya ɗauka da gaske ne ya karɓa. Shi yasa Allah ya ce ya halifuna billahi. Allah ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Waɗannan munafukai su ne mutane da Allah ya riga ya san abu da ke cikin zukatansu. Kafirci ne a ciki. In mutum zai biye su, to kawai za su yi ta wahalar da shi. Daga kafirci ne a cike a zukatan munafukai. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa'aridu anhu. Haka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka kau da kai daga gare su. Kar ka damu da cewa za ka ɓata lokacin ka cewa sai sun yi imani sun zama na ƙwarai. Suna tare da kai, amma Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Ba gaskiya ne a tattare da su ba, ba son Alƙur'ani ne a tattare da su ba. Abin da yake tattare da su saɓanin wato musulunci kuma da saɓanin imani. Zaka fa'aridu anhum, ka kau da kai daga su. Wa'izhum, ka yi musu wa'azi, ka yi musu gargaɗi cewa su yi abun da ya dace, ka gargaɗe su su bar abun da bai kamata ba.
Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. In za ka yi magana da su, ka gaya musu cikin kawukansu, cikin rayukansu, qawlan baligha, magana wacce take mai balaga, wacce za ta isa har zucinsu, amma dai zukatansu ba su da kyau. Amma in za ka yi magana da su, ka gaya musu magana, magana cikakkiya wadda take da ɗauke da balaga, da sun ji sun san cewa eh, lallai an gaya musu gaskiya. Ya rage nasu su kuma su yi imani ko kar su yi imani. Ba za su yi imani ba saboda abin da zukatansu suka ɓoye na kafirci. Amma duk lokacin da za ka yi magana da su, kullum fi anfusihim qawlan baligha, ka gaya musu magana, magana da ta dace, wadda ta kai ƙololuwa wajen fusaha da balaga. Na'am.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma illa li yuta'a bi idnillah. Ba mu aika wani manzo ba face don kawai a yi masa biyayya da izinin Allah. Inda duk Allah ya aika manzo, to abinda Allah yake so shine a bi abin da manzon ya faɗa da izinin Allah. Wato mutum ya nemi zukatansa, zuciyarsa ta zama mai imani, ya zama ya yarda da abin da manzo ya zo da shi, to sai kaga biyayya ga manzon ya zama masa mai sauƙi ta hanyar sauƙaƙewan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka babu wani manzo da Allah yake aikawa ga al'umma face don kawai su al'umma su yi imani, su yi biyayya da abin da manzon ya zo musu da shi. Amma in dai ba za su yi biyayya ba, to me amfani da aiko manzo? Allah ya tada mutum, shi manzo ne, ana masa wahayi, kuma sannan ya iso ya gaya wa mutane saƙon Allah, in ba a masa magana ba, ba amfani. Don haka Allah bai aiko wani manzo ba face don kawai a yi masa biyayya, a bi shi sau da ƙafa ta hanyar duk da yake kiran mutane zuwa ga bin Allah, yadda da Allah da imani da Allah, da kuma yadda da hukunce-hukuncen da Allah ya tsara a shari'arsu. Allah ce walau annahum in zalamu anfusahum, da a ce sun gane su kafirai da munafukai da ma dukkan mutanen duniya, walau annahum in zalamu anfusahum, da mana a lokacin da mutane suke zaluntar kansu ta hanyar yin miyagun ayyuka, in suka yi kwaɓa, suka yi abin da ba daidai ba, da mana a ce ja'uka, sai su dawo gurinka, fastaghfirullaha, in suka zo gunka su nemi gafarar Allah, su ce maka abun da muka yi kaza da kaza da kaza, mun tuba, muna so ka nema mana gafarar Allah, mu ma muna neman gafarar Allah. Fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul, manzo kuma ya nema musu gafara. Da a ce mana in suka yi abun da ba daidai ba, da haka suke yi, lawajadullaha tawwabar rahim, da haka suke, wallahi da sun samu Allah tawwaban, mai yawan karɓan tubansu, rahiman, mai jin kai. Amma ina, ba haka ake yi. Kawai za su yi duk abin da suke yi na miyagun ayyuka da shirka da sabon Allah subhanahu wata'ala da dukkan nau'o'in sabo, amma kuma ba sa nadama, ba sa nadama, balle har su je ka cewa bari su je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su nuna nadamar su da tuban su, sannan su ce masa ya yi musu istighfari, ya nema musu gafarar Allah, in suka yi sa'a Allah ya gafarta musu. Ba sa wannan. Allah ce da a ce haka suke yi mana, idan har aka ce sun zalunci kansu ɗin nan, to su gane Su tattara su tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su faɗi uzurorinsu, su zauna ya nema musu gafara, su nuna cewa sun tuba, da haka suke yi. Allah subhanahu wataala ya ce la wajadullaha tawwabar rahim, da sun samu Allah tawwaban, mai yawan karɓan tuba, rahiman, mai kuma jin kai da tausayin bayi, musamman a rayuwarsu ta lahira. Allah subhanahu wataala ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan aya ita ma amun ne, ta shafi kowa kuma har ranar tashin alƙiyama, tun daga saukanta tana nan tana aiki, aiki da ita kuma wajibi ne. Wasu malamai suka ce mafi rinjaye ma ayan ta sauka ne dalilin Zubairu bin al-Awwam radiyallahu anhu da wani a mutum. Wannan mutum yana da dabbobi, yana da gona. Zubairu bin al-Awwam, Az-Zubair shi ma yana da gona. To amma akan tona ruwa, ruwa ya gangara cikin gonakan saboda babu ruwa, sun suka yi ko noman rani ko kuma noma da ruwan da suka haƙo. To idan ruwa ya fito, rijiyar ruwa tana sama da gonan Zubair, daga nan kuma sai gonar tasa. Shi kuma wancan mutumin yana ƙasa da gonar Azubair. Haka idan ruwa ya sauko cikin daga inda ya fito, in ya kwaranyo, inda zai fara zuwa shine gonar Zubair. Inda za ka tare ruwa, gwargwadon ƙarfin abin da aka tare shi da shi, gwargwadon yadda zai tsaya, ba zai dawo ba, zai wuce inda aka tsaye da shi ba. Sai dai in ya fi ƙarfin abin da aka tsaye da shi, to zai fasa shi ya wuce. Saboda haka a wannan yanayi da ya same su, kowa yana so ya shayar da ruwansa a da gonarsa da ruwan da yake fitowa. To idan ruwa ya fito ya shiga gonar Zubair, to kaga sai ya yi ta bayi, ya buɗe masa hanya ya bi wancan ɓangaren, ya buɗe masa hanya ya yi wancan ɓangaren, sai ya biya jiƙe gonar gaba ɗaya. To kafin nan gonar take gaba da shi kuma ko tana buƙatar ruwa, tunda yana ta bayin gonarsa, to sai lokacin da gonarsa ta gamsu ya sake ruwan, wato ya kauda abun da zai tare ruwan, sannan ya gangara gonar gaba da nan. Shine sai wannan mutumin yake ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmi ne, ya ce yana son a yi musu a husuma, abin a yi musu hukunci tsakanin husumar da suke shi da Zubair. Zubair idan ya sha ya shayar da gonarsa ruwa, sai ya zamanto shi kuma yana can yana jira, sai lokaci ya ɗauka sosai bai samu ruwan da zai shayar da gonarsa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tun da ruwan zai fito daga can ya fara shiga gonar Zubair, sai ce to a ya kai Zubair, idan ruwa ya shigo ka shayar da gonar taka, sannan sai ka sake ruwan ya gangara gonarsa. Sai mutumin ransa ya baci. Ce yaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kana Ibnu ammik wa ammatik, wato kayi haka ne don Zubair yana dangantaka da kai? Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba irin adalci da yake da wanda babu kamansa, amma da ke manzanci dama sai an sha irin wa'innan. Haka kawai mutum zai gaya wa mutum ya gasa masa magana ba don komai ba saboda kawai harka ta addini. Da inda ba don harkar addini ta haɗa su ko kuma ba don wannan ɗin mai karantar da addini ba ne, ba zai gaya masa wannan magana ba. Wannan manzanni da annabawan Allah sun sha irin wannan. Aka dake su ma manzanni, aka karya musu haƙwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam kusira rubaiyatu, karya masa haƙwara, an fasa masa kuma. Duk wannan aiki ne da manzanni suke shan sa, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka yi faɗi abin da ya ga dama, kuma fa shi musulmi ne. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Allah ce fala wa rabbika, ya ce ina, ku saurara ku ji bayani. Wa rabbika, na rantse da girman Ubangijinka, inji Allah. Allah ya rantse da kansa da kansa. Yace wa rabbika, na rantse da girman Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba za su taɓa zama masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun zama suna sanya ka kai hukunci cikin duk abun da ya faru a tsakaninsu. Duk abun da ya faru a tsakaninsu sai sun zo sun ce ka yi hukunci. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Kuma idan kai hukunci a tsakaninsu ba za su taɓa zama masu imani ba ko suwaye, har sai an wayi gari ba sa jin komin ƙanƙantan ƙaiƙayi a zuciyarsu game da hukuncin da kai, cewa ba su yadda ba. Wa yusallimu taslima, kuma ba za su taɓa zama masu imani ba in kai hukunci tsakaninsu sai sun miƙa wuya, sun yarda da hukuncin ƙarewar miƙa wuya. Wannan doka ta sauko dalilin wancan mutumin, amma ayan har tashin alƙiyama haka aikin ta yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rayuwa doron ƙasa yanzu, amma akwai hadisansa. Wasu hadisan suna bayyana maganganunsa, wasu hadisan suna bayyana ayyukansa, wasu hadisan suna bayyana abun da ya yarda a yi ko da kafin ma bai aikata ba. Don haka sunna taqririya, sunna qauliya da fi'iliya da taqririya, duka waɗannan nau'o'i na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ma'ana sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana ko umarni ko yayi hani, ko sunna fi'iliya a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata wani kaza na ibada, ga yadda yake aikata abu, ya zama sunna fi'iliya. Ko kuma sunna taqririya, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yayi wani aiki a gabansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa me yasa kai ba, ko kuma kar ka sake yi, ko kuma wannan aikin ba haka ake yi, ya bar mutum a haka, to shikenan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce fala wa rabbika, na rantse da girman Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba za su zama masu imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun yi sanya ka ka zama mai hukunci tsakaninsu cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu na rashin fahimtar juna ko kuma na saɓani ko na rikita-rikita. To sai sun yadda abun da suke gani sun sauka a kai, sai abun da kai ka hukunta. In sun yadda da hukuncinka bayan ka yi hukunci suka karɓa, kuma ba sa jin komin ƙanƙantar ƙaiƙayi, ba mutum ya ce to ya yadda in ya je gefe kuma to ba haka yi ba, an yi dama na san hukuncin kaza a to ba ma ya yi magana ba, a ransa kawai in ya ji cewa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa ba, to shi ba mu'mini ba ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hukunci, eh to shi ke magana ta kare. Ko me zai faru an yadda da hukunci kawai, sun yi imani da hukunci. Wannan in Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye suke zuwa gurinsa, lokacin da baya raye kuma duk abun da ya tabbata lalle haka ya faɗa, ko duk abun da ya tabbata haka hukuncin abun yake, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga hukuncin abu, wannan dole kowa ba zai zama mai imani ba sai ya miƙa wuya, ya karɓa, ya yarda cewa eh lallai hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hukunci na gaskiya. To idan mutum ya yarda da wannan, to shine ya zama to musulmi na ƙwarai, ya zama to mumini. Amma wanda bai yarda da wannan ba, bai zama to mumini ba, ko da ko shi musulmi ne. Haka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wajabcin imani da yarda da duk abin da ya zartar. Ba dama a ce an yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma in zartar da abu ana ga kamar bai yi ba. A ko ya zartar da abu a zauna a ce to ba a ce komai ba, an ya shiru ya ce to To kaga akwai kokonto kenan. Haka ne abu? To gashi nan dai. Wannan duka kokonto. To mutane ba za su zama masu imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya na tsakanin mu yanzu. Amma tun daga ran da ya bar duniya, tun sahabbai suna raye har tashin alkiyama ta faru, hukuncinsa in yayi wanda aka rubuta ko waɗanda suke tare da shi suka haddace, suka bayyana wa mutane cewa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci akan matsala kaza, to wajibi ne akan duk wani mutum da yake doron ƙasa musulmi sai ya yarda da wannan hukunci. Idan ya yarda ya miƙa wuya, to shi ne. Shi sa kawai da an ce maka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da kake sai ka saurara. Idan aka ce ga abun nan, in jiya saɓaninsa kake, yau aka faɗe shi, to shi kenan, daga nan ba za ka sake maimaita shi ba. Inda safe ne haka kake yin aiki, amma da yamma aiki ya canja, ga abin da Allah ya ce, wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to dole kawai mutum ya karɓa. In bai karɓa ba, bai zama mai imani ba, kuma ba zai taɓa zama mai imani ba sai ya yarda da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ku yusallimu taslima, su miƙa wuya iyaka miƙa wuya. Mun yarda tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zartar, to mun yarda, to sai an yi haka. Ko cikin me, ko yadda, ko abin da a ransa mutum shi yana ganin kamar ba haka ya so ba, to idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya hukunci, magana ba haka mutum ya so ta ƙare. Ba a biye wa son zuciya na kwatanta da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau anna katabna alaihi, da a ce mun rubuta musu, mun wajabta musu ne a tsarin addini cewa a ne qutulu anfusakum, ku rinƙa kashe kanku da kanku, aw ikhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga garuruwan ku ku bar su, cewa wannan shine imani. Ma fa'aluhu illa qalilun. Ba wanda zai iya yin wannan sai yan kaɗan a cikin mutane. Amma Allah bai taɓa ɗora wa mutane abin da ba za su iya ba, kuma bai taɓa wahalar da mutane akan abin da yake so su yi ba. Duk abin da Allah ya tsara na ibada wanda ya ce a yi ta a matsayin wajibi, to alkhairi ne yake komawa ga mutane in su yi. Babu abin da mutane za su yi su ce wai a'a sun taimaki Allah ko sun yi wa Allah alfarma, a alkhairi ne komawa gare su yake. Wannan aya suna nuna ɗan adam a mafi rinjayen yanayi shi mai sha'awar ya saba wa Allah. Ba magana ya saba wa Allah ba ma, shi ɗan adam mai sha'awar ya yi abin da aka hana ne, ko da a rayuwa yanzu haka. A rayuwa yanzu haka idan mutum ya ga abin da aka tsananta hanawa, to sai ya yi ƙoƙari ya bi ƙwaƙwafin wai yaya aka yi aka hana ko me yi wannan abu. Inda zai samu, to sai ya shiga ya ko ya taɓa, nan hana taɓawa. To shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a ce mun rubuta musu cewa wajabci daga Allah shine an iqtulu anfusakum, to ku je ku kashe kawunan, aw ikhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidaddajin ku, to ma fa'aluhu illa qalilun minhum, babu wanda za su yi shi sai yan kaɗan daga cikin mutane.
Amma walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, da a ce mutane suna aikata abun da ake musu wa'azi da shi, la kana khairan lahum, da hakan shi yafi alkhairi gare su, ko kuma shine alkhairi gare su, wa shadda tathbita, da kuma hakan ya fi tabbatar da mutane akan imani. Wa idan, da ku haka ne, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba wa mutane daga gurinmu musamman ajran azima, lada mai girman gaske. Wala hadainahu, kuma tabbas da mun shiryar da mutane siratan mustaqima, wato tafarki mai kake. Wasu suna cewa wannan aya, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum, da ayar da take kafin ita cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Wasu mutane sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo abu da ke san wasu mutane su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna so yi musu hukunci, su biyu larabawan ƙauye. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci a cikin a tsakanin su. Ɗayan sai yana ga kai, shi wannan hukuncin kamar bai masa ba. Kamar da ke larabawan ƙauye ne, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su gurin Umar, shi ya fi sha'awar hukuncin Umar. Ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ce to bismillah, su je gurin Umar. Da suka zo sai ɗayan ya yi bayani, su asali sun samu rikici ne akan kaza, shine suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hukunci, ga hukuncin da ya yi. Sai ni na ce amma da ka tura mu gurin Umar, wato ma'ana bai gamsu da wannan hukuncin ba. Umar ce haka aka yi? Ce eh. Ce to ku jira. Sai ya shiga cikin gida kawai, sai ya zaro takwabinsa ya fito. Yana fitowa ya kan da yamma, ɗayan kuma ya fita a guje. Ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, ku ce a je gurin Umar. Da ai ku ba ku da amfani da wani, tunda ku ba mu'mine ba ne. Saboda Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Nan sai Allah ya ce, ya saukar da aya, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum wa ma fa'aluhu illa qalilun. Da a ce doka ta zo daga Allah, abun da ake so mutane su yi, a ne qutulu anfusakum, ku rinka kashe kanku da kanku, aw ikhruju min diyarikum, ko ku rinka koran junan ku a gidan da ku, ma fa'aluhu illa qalilun. Da ba za ka ji ana kashe kashe sosai ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce ai. Da ba za a rinka yi sosai ba. Yanzu da Allah ya hana ne ya sa cikin miyagun ayyuka sai mutane su yi. Duk abun da aka ce Allah ya ce a bari, to wani shi kuma a ranar yake tunanin in ba wannan abun ba abu mai daɗi a wurinsa. Irinsa, irinsa, irinsa suna nan a duniya. Wanda duk abun da ka ga dai kisan kai ba abun da ya kai shi muni. Sannan Allah ya haramta. Sannan babu wanda zai kashe wani face sai ya zo ranar tashin alƙiyama cikin kaskanci. Kuma Allah ya tabbatar da cewa cikin wutar jahannama zai dawo. To amma da cewa aka yi halal ne ku je ku rinka yi, to mutane ba za su yi. Ba ka gani yanzu akwai waɗanda sallah ba ta dame su ba. Me a cikin sallah? Bayan nutsuwa da jin daɗi da walwala da sauransu, amma wani sallah ba ta dame shi ba. Saboda me? Saboda muhimmancin sallah. Duk abin da aka ce yana da muhimmanci kuma shi Allah yake so, to za ka samu nau'in mutane waɗanda su kuma da wannan suke faɗa. To haka ne abu yake.
Haka walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Amma Allah subhanahu wataala ya ce, amma ko da a ce mutane za su aikata abun da ake musu wa'azi a kansa ko ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da haka shi fi zama alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, kuma da haka shi ne zai fi zama mafi tabbatuwa, tsananin tabbatuwa za a same shi wajen yin anbiya. Wa idan Allah ce kuma da hakan ya faru tabbas su yi la'atainahum min ladunna ajran azima, to da za mu ba su lada na musamman mai girman gaske min ladunna, daga gurin mu da Allah, sai an tace ladan a ba su kai tsaye daga gurin Allah sai su. Wala hadainahu, kuma wallahi tabbas da mun shiryar da su siratan mustaqima, tafarki miƙaƙƙe. To amma mutane ba a damu da me tafarki miƙaƙƙe ba, me sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, me Allah ya hana, me ya yi umarni, duk wannan bai damu mutane ba, sai ‘yan kaɗan waɗanda Allah ya ba su imani. Na.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yuti illaha war rasula, wanda duk ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne waɗanda suke kasancewa tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Minan nabiyina, na daga annabawa gaba ɗayansu, wasu siddiƙina da siddiƙai gaba ɗayansu, wasu shuhada'i da shahidai gaba ɗayansu, wasu salihina da salihan bayi gaba ɗayansu. In dai da wato mutane sun bi Allah sun bi manzo sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan su ne waɗanda za su kasance tare da waɗannan mutane na taron annabawa gaba ɗaya da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Kai madalla yayi kyawu wato mutum ya zamanto ɗan rakiya ga waɗannan, wato ɗan rakiya ga waɗannan annabiyin, as-siddiqin, ash-shuhada, as-salihin, wanda zai zama ɗan rakiyarsu to ya ji daɗi. Allah subhanahu wataala ya faɗi a suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, sai ta siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah ka shiryar da mu tafarki miƙaƙƙe, ya ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a kansu. Suwaye wanda Allah ya yi ni'ima a kansu? Su ne waɗanda da aka ambata, su ne wa man yuti illaha war rasula. To shi ne sai Allah ce fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Wannan shine asalin wato idan mutum ya kasance tare da waɗannan, to asalin cin riba kenan. Idan ce abunan ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, daga cewa kawai ihdinas siratal mustaqim da mutum yake faɗa dare da rana, safiya da maraice, a kowane lokaci, ko nafila ko farilla, sai ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim.
Siratal ladina an'amta alaihim ɗin nan, suwaye alladhina an'ama Allahu alaihim? Su ne a nan Allah ya fito da su a fili. Waɗannan su ne Allah ya fito da su a fili da kace siratal ladina an'amta alaihim, suwaye? Tafarkin waɗannan da kai ni'ima a kansu, to suwaye Allah ya ni'ima a kansu? Su ne sai aka fassara a nan, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda duk ya kasance ya bi Allah, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai tada su tare da waɗanda Allah ya ni'imta ni'imominsa a kansu na daga annaba, tun daga annabi Nuhu, annabi Adam, annabi Nuhu alaihi salam, annabi Idris. In mutum ya karanta tarihin annabawa ko da ayoyi a cikin Alƙur'ani, yadda tarihin sai yake, a faɗi wannan, a faɗi wancan, to mutum zai kasance tare da su ranar tashin alƙiyama in ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan annabawan Allah. Wasiddiqin, ko kuma mutum zai kasance tare da siddiqai irin su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Saboda shi Siddiq ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya kira shi da suna Siddiq. Haka Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine shi siddiqi ne, yana daga cikin siddiqai a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya bashi wannan daraja. To wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tare da waɗanda Allah ya ni'imta ni'imarsa a kansu minan nabiyina, annabawa, kowane daga cikin annabi, kowanne a cikinsu yana iya zama misali. Wasiddiqina, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana zama misali na siddiqai. Washuhada'i, sannan mutum zai zama yana tare da waɗanda Allah ya ni'imta ni'imarsa a kansu, su ne shahidai. Shahidai irin su Ja'far ibn Abi Talib, wanda aka sare hannuwansa biyu gaba ɗaya, ya riƙe tuta da dungulmi, aka sare ƙafafuwansa, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wani mala'ika ana tsakiyar wancan yaƙi na Sariyat Mu'tah bi muharabati Rum. Annabi sallallahu alaihi wasallam an nuna masa yaƙin live, yana Madina, yana gaya wa mutane abin da yake faruwa, gashi nan yana gani. Haka lokacin nan Ja'far ibn Abi Talib ya zama a haka, an sare hannu, an sare ɗaya hannu, an sare kafa, an sare ɗaya kafa, ya riƙe tuta da dungulmi da zuban jini da raɗaɗin wannan saran duk bai tsaye da shi ba. Waɗannan su ne shahidai. Wasalihin, salihan bayi. Salihan bayi, Allah ya ambaci Abubakar da Umar salihan bayi cikin Alƙur'ani. Da duk wani salihin bawa wanda Allah ya tabbatar da salahinsa. To idan dai har mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai tashi ranar tashin alƙiyama tare da waɗannan waɗanda Allah ya musu ni'ima. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Kai, raka irin waɗannan, rakiya a ce irin waɗannan za a raka, ka lallai rakiya ta yi kyau. Rakiya ta yi kyau in ta zamanto irin waɗannan za a raka, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. To rakiya ta yi kyau. Allah ta zalika al-fadlu min Allah. Samun damar mutum ya zama ɗan rakiyan waɗannan, yana cikin tawagarsu hatta a gidan aljanna. Zalika al-fadlu min Allah. Wannan falala ce daga Allah. Ba wanda ya sai same ta ko don kuɗi, ko don ilimi, ko don dukiya. A wa kafa billahi alima. Allah subhanahu wataala ya isa wato masani, ilimi na sanin abin da yake gudana sirri da bayyane da ɓoye da duhu da haske. To Allah subhanahu wataala ya isa wato mai masani akan duk abin da mutane suke, kuma zai musu hisabi a kai. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah ta'ala muna rayu lokaci na gaba za mu tashi aya ta gaba, muna fatan Allah ya samu dace. Na'am.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Ya Allah ya ji kansu ya gafarta musu, zuriya Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Barma Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara rayuwa mu albarka. Sai masu neman addu'a. Na'am, akwai dattijiya da ta rigaye mu, baiwar Allah, wanda yau da goshin magariba Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma wannan baiwar Allah adda ce ga shi malam Sheikh Tahir Inuwa Ibrahim, wanda in Allah da gobe za a yi zama idan wannan baiwar Allah a nan parking space na Pantami Stadium, parking space na Pantami Stadium da ƙarfe 10 in Allah ya yarda. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa jinya da ta yi ya zama shi ne iya jarabawanta. Sai ɗan uwa da ba su da, akwai shi ma Alhaji Bello ana ma makwabcin malam, akwai shi ma mahaifiyarsa da ta rasu yau ake ba mu labari, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Sai ‘yan uwa da ba lafiya, akwai ita ya da take kamar ita ma ba lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Da sauran ‘yan uwa, wasu matansu, wasu yaran suna fama da matsala na shayaɗin, wani kuma ya ce matansa ta aihu amma ana neman ƙarin jini za a ƙara mata. Wannan kuma ya ce shi ma matansa na da juna biyu, suna neman ƙarin jini za su ƙara, suke so a taya su da addu'a, Allah ya ba su lafiya. Da ɗan uwa ‘ya'yansa suna fama da ciwo na sikila yake so a taya da addu'a, Allah ya ba su lafiya. Wannan ya ce an masa alƙawari yake so a taya shi da addu'a, Allah ya tabbatar masa. Wannan suna shari'a yake so a taya shi da addu'a. Wannan bashi wannan neman jari mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan bayin Allah da suka turo suke buƙatan addu'o'i wurin bayin Allah, muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in. Waɗanda suka rasu suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala ya sa mutuwa ta zama hutu gare su, a zamanto sun shiga cikin rahmar Allah da kuma ‘yantawa musamman a waɗannan kwanaki masu albarka. Wanda suke fama da rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda iyalansu suke fama da matsaloli na jini, Allah subhanahu wataala ya yi musu. Wanda ‘ya'yansa suke fama da ciwo na sikila, muna fatan Allah ya ba su lafiya. Da dukkan sauran waɗanda suka ambaci buƙatunsu, muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in. Allah kuma ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Mafi alkhairin rayuwa, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana ita duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin ‘yantattu a wannan kwanaki masu albarka, da mu da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu da danginmu da sauran ‘yan uwa musulmai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح لنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. اللهم أعتق رقابنا ورقابهم من النار في هذا الشهر المبارك، واجعلنا من عتقاء شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.